Za mu yi magana akan alamomin matsalar ƙwaƙwalwa. Kamar yadda muka sani, a sauran rashin lafiya, mutum alamun ba shi da lafiya shine ya ji ciwon kai ko zazzaɓi ko ciwon baya, ciwon gaɓoɓi da sauransu. To, su ma matsalolin ƙwaƙwalwa suna da alamomin da idan mutum ya ji suna alamta masa cewa lallai lallai akwai matsala. Za mu fara daga manya-manyan su wanda ake kiransu da psychotic features, sai kuma magangaro zuwa ƙananu ƙananun insha Allah. Na farko akwai abin da ake cewa hallucination. Hallucination shine false perception without any external stimulus a turanci. Ma'ana mutum ya riƙa ganin abin da a zahiri babu abin, ko ya ji abin da babu shi, ko kuma ya ji kamshin abin da babu shi da sauransu. Misali, kamar abin da ake cewa visual hallucination shine mutum kana zaune da shi a nan sai ya riƙa nuna maka cewa ga su can, ga wani abu can ina gani, ko suna masa magana, ko ma su ce masa je ka daki wani, sai ya ga ya zo zai daki mutum. Sai ka tambaye shi menene, ce ga can su ne suke ce min na yi abu kaza. So wannan shi ake kira da visual hallucination. Wannan yana daga cikin manyan manyan alamomin matsalar ƙwaƙwalwa. Sai kuma auditory hallucination, shine mutum ya riƙa jin muryoyi wa'inda a zahiri babu masu yin maganar. Zai iya jin ana masa maganganu, ana gaya masa abu, ko kuma ya dinga jin hirar ba ma da shi ake ba, amma dai yana jin muryoyi, zai riƙa cewa ga su nan yanzu suke gaya min abu kaza da sauransu. Shi ake kira da auditory hallucination. Akwai kuma olfactory hallucination, wanda zai riƙa jin kamshi ko warin wani abu wanda a zahiri babu wannan abun kwata-kwata. Mara lafiya zai iya ce maka shi yanzu gaba ɗaya nan kamshin man shanu ko kamshin turare ko kamshin wani ko kuma warin tusa ma gaba ɗaya a wurin, kuma da watakila turare ma aka fesa. So duk wannan alamu ne na matsalan ƙwaƙwalwa. Akwai kuma tactile hallucination, wanda zai riƙa jin motsin wani abu a jikin fatarsa. Zai iya ce maka kadangaru ne suke ta gudu a jikina, ko kiyashi, ko wani abu makamancin haka. Duk waɗannan ana kiransu da suna hallucination. Akwai kuma gustatory hallucination, shine na ɗanɗano, wanda ɗanɗanonsa zai riƙa bashi ɗanɗanon wani abu wanda a zahiri babu abin. Za ka iya ganin mara lafiya yana ta taune taune, in ka ce masa me kake ci, ya ce maka ai kaji nake ci, wanda a zahiri babu komai, ko ya ce maka ai madara ce a cikin bakina nake ta sha, wanda duk wannan alamomi ne na matsalan ƙwaƙwalwa. Bayan hallucination, abu na biyu shine delusion. Delusion so kuma false belief. Mara lafiya ne yake da wani gamsuwa akan wani abu wanda a zahiri abin ba haka yake ba. Misali, kaman na farko akwai grandiose delusion, shine mara lafiya ya bawa kanshi girma ko daraja ko wata ɗaukaka wacce a zahiri kwata-kwata ba shi da wannan. Zai iya ce maka shi ya fi kowa kuɗi. Bayan grandiose delusion akwai kuma delusion of jealousy. Delusion of jealousy shine wanda zai riƙa zargi, yana zargin partner shi, kamar misali mata ko miji, sai ya riƙa zargin cewa wannan tana biye-biyen mata ko wani yana biye-biyen mata, to the extent har ya sa waɗansu mutane su dinga bibiya, suna zuwa inda yake aiki ko take aiki, su binciko masa da Allah me da me da me wane yake yi, wanda duk waɗannan alamu ne na matsalan ƙwaƙwalwa. Bayan delusion of jealousy akwai kuma erotomanic delusion, ko kuma a ce masa delusion of love. Shi kuma a nan mara lafiya ne yake gamsuwa ya ce ai wancan budurwa ta ce, ko wani saurayi na ne. Sai kuma somatic delusional disorder, duk yana cikin delusion. Shi kuma mara lafiya ne zai gamsu cewar kawai ba shi da lafiya. Duk yadda za ka mai, duk wani gwaji da za a asibiti zai nuna cewa lafiyar shi kalau, amma shi kuma yana cewa ba shi da lafiya. Duk yadda za a yi masa, kawai shi ba shi da lafiya, ta yadda yana iya kaiwa matakin da yake developing damuwa sosai. Ire-iren su in suka je asibiti, duk abin da ya kamata a musu aka yi, ba su gamsu cewa ba su da lafiya ba, ana musu abin da ake kira da placebo. Placebo shine a kirkiri wani magani wanda a zahiri ba magani bane ba, a sa wa mutum dan dai ya ji cewar an masa wani abu. Ana iya ma sa kamfani su buga magani, ƙwayoyin magani haka, wanda a zahiri ba maganin ba ne. Za a yi amfani da kaman ko garin masara ko gero ko wani abu dai ba mai cutarwa ba, a sa wa mutum, sai a riƙa bashi. Ana iya kai extent din ma da ana iya mutum surgery na ƙarya dan dai ya gamsu cewar an masa wani abu, ko allura a dan ɗibi ruwa haka ko ruwa da ɗan gishiri haka a dai yi masa, ya ji cewar an yi masa wani abu.